Ban gane ba.
Za ka yi ƙoƙarin sake koma ka yi masa da'awa ta ya dawo sunna, ko ka sadu da shi kenan?
Ai na haƙura. Ba zai iya dawowa sunna ba, yana nan a shi'an shi.
A cikin 'yan uwanku wanda ka faɗa, wanda kuka yi karatu a gaban mahaifinku, daga ciki ka faɗi Zakzaky. Me alaƙanka da shi?
To, alaƙa na da Zakzaky, ƙanina ne. A mu al'adan Fulani, ba ka tashi a ɗakin mahaifiyanka, za ka tashi a ɗakin kishiyanta ne. Ni a ɗakin mahaifiyan shi na tashi. Na ɗauka ita ne uwana, sai daga baya na gane ba ga uwa ta can. Ita ne ta goya ni. Saboda ni ne kaman ɗanta. Shi kuma Zakzaky wata kakanmu ta goya shi.
Afa lokacin ba mahaifiyarka ne ita ta riƙe ka?
A'a, ga mahaifiyana, amma kuma ga mai riƙo na. A ɗakinta nake kwana, ita ke a ɗakinta nake cin abinci, ita ne dai mai kula da ni. Yawwa. In na yi laifi, ubana na duka na, ita za ta zo ta kare.
Allahu akbar.
Laifin mu shine mu yi wasa da karatu, ko mu yi bacci, ko mu ƙi, to za mu sha duka, za ta zo ta kare. Ko zai duke ta, sai ta kare. Yawwa. Saboda ita ne na san uwata, shi kuma kakanmu, wata kaka cikin kakanninmu, ita ne ita ta riƙe shi har muka tashi, har muka zama mutane, muka koma muka shiga makarantu tare, komi dai muna yi tare.
Taib, bari mu dawo akan ka ce Malam Zakzaki dan uwanka ne, kaninka ne.
Ƙanina.
Da asalinsa dan Izala ne, Ahlus Sunna ne.
Amma mai tasiri, Ahlus Sunna ne mai tasiri da mutanen Iran. Don juyin mulki, wannan juyin mulki na Shah da aka yi ma, da Ayatullahi Khomeini ya yi mashi.
79 ko
Yawa. To ya yi tasiri ga shi'ancin shi, domin duk mujallunsu suna turo mashi, duk littattafan suna turo mashi, yana karantawa. Daga nan kuma ƙarshe sun kira shi mitin a Ingila, an yi mitin da shi, an nuna mashi abubuwa na ci gaban Iran. A Ingila aka yi. Shekarar da ta dawo sai suka yi a Iran, shi ma sun gayyace shi ya tafi. Wannan ya mai da shi Shi'a. Amma da asalin shi Ahlus Sunna ne, ya tashi Ahlus Sunna ne.
Ta amma a nan alle kuna haɗuwa da shi lokacin da ka ga cewa kamar yana son ya
Muna haɗuwa da shi, mun yi zama ɗaya da shi, da ni da Malam Usman Maccido, da ni da Malam Usman Maccido, da malamin mu Malam Sani Abdulkadir. Mun zama da shi mu huɗu, mun nuna mashi wannan hanya ba daidai ba ne. Shi kuma bai yarda ba. Muka gaji muka rabu da shi, daga nan shi kenan.
Shi bai yi ƙoƙarin jayo ka ba?
A'a. A ya san ba zan jawo ba, ni cikakken Ahlus Sunna. Ba zan jawo zuwa Shi'a ba.
Yana da dalilin da zai jayo ka, bi ma'ana yana da kuɗi kuma yana da ƙasar da take goya mishi baya.
A'a, ni ba Kuɗin kuɗinsa.
Bai amfani da wannan ba?
Yawwa, saboda ka ni ba zai jawo, ba zai iya jana ba. Na riga na kafu a sunna. Tun tashi na a sunna na tashi. Saboda malamin mu malamin sunna ne, alhamdulillah.
A ce a matsayin shi na ɗan uwanka bai ja 'ya'yanka ba?
A bai ja 'ya'yana ba, amma dai ya ja 'ya'yan wana. Ya ja su.
Ta akwai zumunta, ziyara a waje da sauransu?
A ba ziyara. Ba ziyara. Ba ziyara na, ba na ziyaran shi. Amma lokacin da mahaifiyana ta rasu, ya zo ya ta'aziyya.
Bai maka tasiri wajen kawo maka cikas a da'awarka ta
A bai man tasiri wajen da'awa na ba.
Za a ce kamar irin ai dan uwanka ne, sannan dan Shi'a ne, in ka zo kana magana za a ce kai wanda Shi'a kaza da sauransu.
To kusan zan iya cewa 'yan Izala sun so su kai mashi hari har sau biyu. Ne nake dakatarwa in hana. Saboda in faɗa ya faru tsakanin Shi'a da Izala ba zai kyau ba. Sun kai mashi hari har sau biyu gab da gidan shi, sai in je in tsaya in dawo da su, in ce ku koma, ban yarda ba.
Ya yi musu abin da ya tunzura su ne?
A haka kawai, saboda ba su son Shi'a. Shi kuma ɗan Shi'a ne, kuma yana tara 'yan Shi'a a Zaria, mutanen ƙauye da mutanen garuruwa daban-daban. To su kuma 'yan Izala Kaga ba za su yarda da Shi'a ba. Saboda haka suka na bakin sukan haɗu su kai, sun haɗu sau biyu suna kai mishi hari. Sai in ji labari, in wuf, in tashi in tafi. To dama yaran akasari na koyar da su ko a sakandare ko a masallatai, in ce ku dawo, sai su ce ai dun dan uwan shi ne. In ce eh.
Kamar suna ganin kamar saboda dan uwan
hari aka yi faɗa ko suka yi mashi rauni ko suka yi wani abu, za a ce yan Izala ne. Shikenan faɗa ya tashi tsakanin Izala da Shi'a, kuma ba zai kyau ba.
Su an suna ganin kamar saboda dan uwanka.
Ba ruwan soja, ba ruwan ɗan sanda da shi an cinka ko izalanka. Shi zaman lafiya an ɗauke shi don ya kare zaman lafiya ne, ba ruwan shi da aƙidan ka zai harbe ka. Saboda ka in an tashi raba rigima, duk wanda aka samu za a harbe shi. Saboda haka ni ban son faɗa ya zan tsakanin mu da su. In ko aka taɓe shi, faɗa zai zama tsakanin Izala da Shi'a, wannan kuma ba zai kyau ba. To yara kuma ba za su gane haka ba. To zan je in taso su, in taro su, in ce ku koma, kuma kowa ya tafi gidansu, kowa ya tafi abin.
Za su ji maganan ka kuma
za su ji magana na saboda tasirin karantarwa. Ina karantar da su a masallatai, ina karantar da su kuma a masallatai.
Ba ka
Ina karantar da su a secondary school. Yawa.
Irin zafin addinin da wasu matasa suke tasowa da shi, masalan za a ga a wani lokaci ko da a ce irin malamin su ya sa ma fahimtar da suke da shi, ya yi ƙoƙarin hana su, za su iya tasowa su faɗa mishi maganganu da sauta. A wancan lokaci ba ka haɗuwa da irin wannan?
Ba na haɗuwa da wannan. Iyaka ai guna guni ya ce a yau ɗin ɗan uwan shi ne, ce eh, ɗin ɗan uwana ɗin warai kuwa.
Za ka yi ƙoƙarin sake da'awan shi ko shi kenan ka saduda?
Ban gane ba.
Za ka yi ƙoƙarin sake koma ka yi masa da'awa ta ya dawo sunna ko ka sadu da shi kenan?
Ai na haƙura, ba zai iya dawowa sunna ba, yana nan a shi an shi.
Ba za a sake gwada ba?
Ba za a sake gwadawa ba. Ai sau ɗaya muka gwada, kamar yadda na gaya maka, mu huɗu ni da Malam Usman Maccido da malamin Malam Sani da ni, mu huɗu mun jarraba mu nuna mashi ba daidai ba ne wannan hanya, bai yarda ba, kuma mun rabu da shi. Tun sannan ba mu sake haɗuwa da shi akan magana aƙida ba. Mun rabu da shi. Allah zai haɗa mu a kiyama, kuma Allah zai nuna masu gaskiya, shin Shi'a ko sunna.
Kana masa addu'a?
To, ba zan rasa yin masa addu'a ba da fatan alkhairi, Allah ya mai da shi sunna, kuma Allah ya mai da shi ahlus sunna. Ba zan ƙi masa addu'a ba, amma na riga na yanke ƙauna da dawon shi sunna.
La la taqnatu min rahmatillah.
Saboda in ya dawo sunna, shauran dubban da ya sa a shi'a ya zai da su?
Ta yi saboda dawon shi su ma dubban su dawo akan sunna.
Zai yi wuya, abu ne mai wuyan gaske.